An raina ni wallahi. Kuma an ci min mutunci, an ci min fuska. Kun ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Mutum da matarsa ba shi da iko da ita. Kai da gidanka baka da iko da kai, sai wani ne zai zo ya sarrafa ma gida. A ɗauki yarinya matata, a ɗauki matata a zo a kawo ta asibiti ba wanda igayan. A rasa uban da zai gaya min cewa matata ba ta da lafiya saboda an raina. Ai ina da iko da ita tun da ban saske ta ba.
Taɓija. Sannu. Kai ka dama ka ɗauke ta a matsayin mata ne? Eh? Wanda ka ji mata ciwo ka nakaɗa mata duka dan saura kaɗan ma ka hallakan min da yarinya? Eh? Ka san kana santa? Eh? Za ka nakaɗa mata wannan dukan ka duba ka ga jikin yarinyar nan?
To ai duk mutumin da ya sai rariya ya riga ya san za ta zuban mar da ruwa.
Eh?
Motar kwaɗayi ce, duk mutumin da ya hau ya riga ya san ina za ta sauke shi. Saboda haka na shirya tafiya da matata yanzu gida. Motata ko kashe ta bane.
Au, da haka za ka fake?
Zan tafi da matata ne.
Likita!
Ki je duk uban da za ki gaya.
Wallahi sai na gaya wa likita. Likita!
Uban da za ki gaya ki gaya yana tafi da matata. A ban da wallahi tashi za ta yi ta tafi. Kafa ta kafar ta wallahi sai dai ruwan ya kare a hanya. Bari in miki ta yelo fifa. Tashi mu je in miki ta yelo fifa. Wallahi tallahi. Tashi mu je. Tashi mu je. In miki ta yelo fifa mu je. In miki ta lori fifa. Ba za ki. Wallahi tashi mu je in miki ta yelo fifa. Tashi mu je mana. Tashi mu je.
Sannu kin ji? Sannu.
Umma, me amfanin wannan abu saboda Allah? Tun farko sai da na ce miki ba na son mutumin nan. Ba na son sa, ba na son sa.
Ki haƙuri dan Allah, kin ji ya
Sai da kika tilasta mu. Sai da Abba ya hana a wannan auren. Sai da kika nace sai an yi shi. Yanzu dan Allah, riba mai aka ce a cikin auren nan?
Ki yi haƙuri don Allah. Kwaɗayina ne ya jawo min. Kin san na akan kuɗi inda kika san mayya. Wallahi in na gansu har jikina rawa yake yi. To don Allah don Annabi ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri. Aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala, ni na ga kwaɗayi ya mabuɗin wahala. Da an kashe min ki ya zan yi?
Yanzu da na mutu Umma ke ce sanadi. Domin ke kika jawo haka.
Ki haƙuri ki yafe min don Allah. Kin ji? Ki yafe min ƴata.
Magajiya, magajiya, magajiya.
Na'am.
Fito da Allah fito. Wannan ai rashin mutunci.
Menene haka irin wannan buga ƙofa?
Wannan yarinyar mana gata nan na raba ta da bakaniken nan, na raba ta da bakaniken nan. Duk sanda na zo gidan nan sai na same ta da bakaniken nan.
Shikenan kuma sai a raba ta da abin da take karuwa a zo abu masu hannun jarirai.
Ni ba ta nake ba.
Da da kake bayani kake sakin hannu. Sauraron ka ake a gyare ma hanya. Tunda ko yanzu ka koma yin hannun jarirai. Ina tabbatar maka dole yarinya mu sha zuma mu ne.
Ni nawa ne ba na ba da komai kenan.
Kuma mu ne kwarin cikin wake, kun ci naku kun ci na makota. Wallahi in muka kulle hanya ruf to ba bayani.
Da abin da nake yi ba na yi.
Ba zai yiwu ba.
To wallahi sai ne maganin ta.
Yaushe?
Zan maganin ta.
To ka haska nan gaban ka.
Wallahi zan maganin ta.
Sai a gyaro ta, amma yaushe za mu tsaya muna wani abin nan? Yau ba dole ma ta Jamilu ba ka nike ba. Ga inda za a yi mana didi ma mu sha hidima? A'a. Ba haka muke ba ni gidan magajiya ba a wannan. Duk wanda ya zo mu sha zuma mu ne zaki da maiko. Yau sai mun lasa muke sakin hanya. In muka kulle hanya wallahi ba ta biyuwa. Sai a hankali kaji a gyara.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.